Da sarki lafiya, amma abin da ba mu ji daɗi ba, ba a yi naɗin ɗan Galadima ba mu ji daɗi ba, sakamakon waɗansu mutane bara gurbi wanda ba sa ƙaunar wasan kuma ba sa son wasan ya ci gaba. Kuma duka, ko kana son Alasa ko ba ka son Alasa, idan Allah ya ba wa Alasa, wallahi sai ya samu. Kuma kalan gini ta nazari, Allah ya yi Dogon Dogo shi ne sarki na bana. To da haka ɗan Liti ba shi ne Musa ba, ɗan Liti ba shi ne official ba. National, akwai national chairman na ƙasa, akwai sakatare na ƙasa, duka suna zaune. Kuma kisan nan, in dai ba wai shaye-shaye kai ba, ka tabbatar da cewa Alasan bayi da rabo, an buge shi. To amma mutane sun nuna soyayya, sun nuna kuma rashin soyayya, ba su bari an yi al'ada ba, an naɗa shi ba, an yi komai da komai, an ba shi lantarki da za a ba shi, kuma shi ma ya yi godiya ga Allah cewa Allah ya kashi ba rawar haka. Dogon Dogo shi ya yi Galadima, kuma ya yi Galadima nan aka yi aka naɗa adalin Bello, ya yi godiya, ya yi godiya ga Allah, yau shi ne ya zama sarki. To ko ba mamaki Alasan ne zama sarki, ba mamaki Autan Mamman zama sarki, ba mamaki Arbanin ne ma zama sarki, wannan sai Allah. Amma an yi rashin da'a, wasu suna zagi, sun yi mana asara, sun rarraba kujeru da yawa da dama, an kawo kujeru da dan a ji daɗi ne. To amma ba za mu ce musu komai ba. Sannan in dai suna son Alasa, da ta za su yi ɗan Liti, ba sai an yi dambe ba. Da Allah ga ₦5,000 5,000, za mu shiga gidan dambe a zo a naɗa Alasan sarkin dambe. Shi kenan, mun ba da dama yanzu su zo su shiga ₦5,000 5,000, a hana da abu da za a hana, a zuwa a yi biki a naɗa Alasan sarkin dambe. Kuma iri-iri ba Alasan ɗin ya je Sokoto ya shiro mota ya baro Sokoto da ita. Balle mu jihar Kano, kowa ya san mu muna da adalci kuma muna adalci. Ko kare ne ya zo, in Allah ya bashi, wallahi sai mun bashi. Don haka wannan abin da ake ba ji daɗi ba, kuma sarki bai ji daɗi ba, kuma sarauta ba ji daɗi ba, jami'an tsaro ba su ji daɗi ba. Amma daga yau mun sani dambe ya yi daraja kuma ya daraja, ba za mu ƙara kai dambe stadium ba, za mu bar shi a nan, a nan za a yi shi. Kuma sannan idan kuɗin shiga ya kama ₦10,000 ne ko 20,000, a nan za a yi. Kuma duk mutumin da ya zo ya ce mana a yi mana ihu ko ya mana wani abu a wannan, wallahi sai mun yi maganinsa. A makabartan nan za mu kawo ka, a nan za mu binne ka. Don haka duka ƙarin ƙarfi ne, mun samu ƙarfi ko mun samu wani ilimi daban. Ko kuma masoya da masu zuwa gidan yau da gobe, ku yi haƙuri ba. Kun san da an zo bayan za a samu baki baki ko za a samu bara gurbi. To don haka ranar da wannan yau, duk ranar da aka zo za a yi final, a nan gidan za a yi shi. Kuma in an zo za a yi final, 10,000 ne za a biya, dubu ya danganta da zamani da yadda ya zo. Kuma a ta ɗan dambe idan baya gari ma ya zo bare sai ya biya shi ba. Sannan kuma lokaci ya za mu rufe gidan, a yi final ɗin, a yi biki lafiya, a yi naɗin sarki lafiya, a yi naɗin Galadima lafiya, kowa ya koma gidansa, wanda ya koma wata ƙasa ya koma wata ƙasa. Saboda wannan abin da ya zama bai yi daɗi yadda ake so ba, ba a samu bikin nan ba, ba a samu abubuwan da ake so ba. Amma gobe idan Allah ya kai mu, gobe idan Allah ya kai mu, yanzu muna da hadari, za mu ɗauki duka wajen duka da aka bayar. Shi kanshi Alasan ba ba shi kuɗinsa ba, Dogon Dogo ba ba shi kuɗinsa ba, ga shinkafa nan ba a bayar ba. Gobe za mu sa a sake sabon naɗi a nan gidan, a yi biki lafiya, a naɗa Galadima da sarki su rungumi juna, wata rana sai labari. Da haka gobe idan Allah ya kai mu, su shirya. Kuma duk abin da za a yi, kuma muna ba wa 'yan ƙasa Haƙuri da baƙi da suka zo, Allah ma ya taimake mu, manyan ƙasa ba su ji duk abin da suka dinga yi, can suka dinga yi abin su, can suka dinga yi. Muna godiya ga Allah. Robson da samar da ko ƙwaya biyu ne masu kyau a yi. Wannan masako ne ma yanzu nan mai da tun da safe muke tattaunawa da Aminu Goje kuɗin mutane. Idan wanda bai kai ba ya zaman sa a gida ya kalla ya ihu sa a waje. Haka mai girma Aminu Goje ya magana. Ya ce in mutum ƙwaya 10 ne za su shigo gidan, ƙwaya 10 nan a so a yi final ɗin na da sarkin dan fata. Abin da ya magana kenan, daga yau an daina. Ba magana kuɗi kaɗan. Kuɗi za a sa da yawa yadda guda ba ka iya shigowa kai yaro. Kuma da da kuɗinsa da yawa ya zo ya kalla bai sai magana ba. Yawa idan ba za ka iya ba ka je ka kalla a waya yan abin da za ka je ka ta iyo ga can bayan fili. Ba ko kuma ya zo ku buga mana. Ku buga. Ku buga ya zo ku buga. Yawa. Corona. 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 Bayan na ganta ba ɗan dama ba ne. Kowa ya san ba ɗan dama ba ne. Ila ka ci gaba ana shigowa kawai. Ta mai girma Aminu Goje ce zai hau jirgin yamma zai koma Lagos. Ya ce yana godiya. Ya ce dan ba zai tafi sana ya faɗi saƙon nan. Dole zai tafi. Ce an daina. Ba Musa. Ina ƴan dabban da suke so wanda sun ba zai gaba raba ba a kawo ciya kwabe yanzu ya sa kayansa saboda ya san ba nan ban zai ba. Yawa Allah ɗan ke sarki na ma dogo ɗan guda, dogo ɗan guda ya kwabe, dogo ɗan guda ya kwabe, Ramson dogo ɗan guda kwabe.
Kaga aikin barde. Amma ai na ya ga ai. Ko na ganin ka na san aikin barde ne. Ba wurin kiɗi ba kullum sai ya ba.
Ba kira musulmi ta kace in ta yi kafiri ta yi ƙwaya. Na gode ma yau na dai. Sai gode ga Ali Sabake. Sabon sarki na wayan takwasa. Wani hankali da ma bai tashi. Ko san na Garba na ba ne sai wani ya yi wani ɗan wata wasu. Gurma sun zo.
Wannan haka yake, ya sabon sarki.
Shagon Amadi, Shagon Amadi! Shagon Amadi!
Yaro hasada abin banza ce, Ubangiji Allah ya matsa maka ka san gaba mai gudun hata sai ka kai gida.
Masu bibiyar abu akwai bara gurbi. Muka ce idan ta yi gardama, idan ta yi gardama, a zo a rubuta a ce ta yi gardama, a je a duba a gani. Amma kai ɗan kallon, coach bai gardama ba, ɗan wasa bai gardama ba, kai kuma ka zo kana fita da nake magana zaka cuci jama'a, to ba za mu yadda ba. Ta da bara guda, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kuma a tarihin dambe, Dogon Dogo shi ya masarkin dambe shekarar bana. Yawa sarauta mai daraja, wala hawla wala quwwata, da manyan kallo miliyan 10. Dogon Dogo ya zama sarkin dambe. Subhanallahi. Gobe idan Allah ya kai mu akwai biki. Wai Allah, wai ni kenan hawa dogo dan guda, hankali da baban tafiya yanzu tafiya ruwa da kai. Wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. Wai ni kenan, wala hawla wala quwwata. Gayu ba sai da adalci ba. Wala hawla wala quwwata. Muna son su, ba sa son mu. Subhanallahi. Wai Allah, baki ne suka ce wallahi baki ne, ba su ba ne. Inda yan gari ne, inda yan gari ne, wallahi ba zai ba. Dama bai saba da wahala ba, bai saba ganin wahala ba. Ɗan gidan nan sun saba, wallahi sun saba ganin baƙin ciki, wallahi su danna abun su kuwa. Eh.
Ba mai son ci gaban jihar Kano.
Ba maganar jihar Kano, kana maganar Najeriya. Dan bai yayi daraja, yayi daraja daga Lagos, daga Abuja. Akwai mutumin da ya zo da Cote d'Ivoire, ya sauka Lagos, ya zo sauka Kano don saboda final ɗin nan. Amma an hana shi ya ga abin da za a yi. Ya je Cote d'Ivoire ya gaya musu cewa a gaba na aka dan sarauta, ya yi bidiyo, ya yi bidiyo da sarki. Ya wani, ya wani, ya wani, wala hawla wala quwwata.
Kwanta jifa mai da mutane sannu manan ka tafi wurin doka.
Alhaji Sanusi bai ba. Zafi mai kai kura, zafi mai kai kura gona. Sannan Ali da Audu kaya.
Gaba sai yiwu. Gaba sai yiwu, can kuma sai
Dogo
Kai,
Mamu ɗan filanan basai. Sannan na sai billahi.
Muna kiran Sango, haka na saurara. Muna kiran Sango da Shagon Jango na uku da na huɗu wanda zai ba su wannan kyauta mai girma. Sai sun koma can bayan wannan buhu. Idan ba ana so sai sun koma can, tasowa za su yi. Wanda zai ba da kyauta shi ne na baban gida, chairman
Ga Nura, ga Nura.
Shi zai ba da wannan kyauta ga Sangon da shi da ta mai girma Allah Tukur baban gida, sakatun ciyama na wasanni na jihar Kano na ɗaya da uku, shi ne da kuɗi ₦500,000, 250,000 na Shagon Jango saboda martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Sannan kuma za a ba da kyauta ga Sangon kuɗi ₦500,000. Za a yi hoto, a yi hoto na fa, a yi hoto, a yi hoto, a yi hoto na tarihi. Yawa ta subhanallah. Ɗan su fita, ɗan da su fita. Ɗan takara na President na Traditional Sport na Najeriya zai ba su kuɗi ₦100,000 wanda suka yi faɗuwa ɗaya kuma ba su faɗi ba. To ka gani, wai na sojojin nan ne, na ce maka, na ce muku a gyara wancan wurin. Waɗannan ka gani, na ce a gyara wancan wurin, sai ya dangane can wurin.
Wannan shugaba kenan.
Za a ba su ina rafani, rafani.
Abuja shine mai kula da Wasannin gargajiya.
Su zo su ma. Kwace-kwace.
Shi ne ke ba Shagon Auren Tunga ₦100,000.
Rafani ₦100,000 su ma saboda martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Ha.
An ba su babu.
Muna kira mai girma da shirin ciyama Aminu Waje, shi ma da zai bawa kyauta ga makara Bube Ramson Sarki Husaini, wanda za a ba da wannan kyauta. National Chairman Aminu.
Kuma wakilin mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shi ma zai na wannan area, shi ma ya halarci wannan babban taro. Ga shi ga Alai Tukur baban gida. Yawa, ya kamata security nan da muna da sojoji, kwamandan sojoji na nan, a ce wai yau a ce waɗannan mutanen sun gagare mu, sun gasa gyarawa. Yawa, yawa, su gyara. Alai Sani German shi ne zai bawa Dogo Mai Takwasara naira Ya taɓa yin sarki.
Amma su kashe mana sound ɗin can fa. Wani su kashe mana wancan sound ɗin.
A matsayin ya taɓa yin sarauta, aka ba shi kyauta ta naira 50,000. Yawa, Alai Sani German ta ya taɓa yin sarauta ta. Yawa, ga kuma Alai Sani German ya ƙara masa naira 50,000, 100,000 ya ce sha ruwa. Sannan muna kiran baban yara, baban yara, dogo, dogo, tsaya, tsaya wurin. Muna kiran baban yara kuma zai ba wa Audun Tunga marigayi wanda ya rasu, shagon Audun Tunga wanda ya fara damben sarauta 1960, 2016. Baban yara naira ta ba Dogo Mai Takwasara. Muna kira Bagon Ali Kawo, muna kira shagon Audun Tunga, shi ma baban yara ya sa naira 50,000 a ƙarawa Audun Tunga marigayi. Allah ya saka da alheri. Muna kiran
Wura wannan kai yaki sai an daure da mutane. La ilaha illallah. Wura wannan kai sa wura wannan sai la ilaha illallah. Dan ka sa ya mutu, ya mutu wallahi. Wura wannan kai yau za a naɗa Yarima. Nura kuma wace dare mai uwar Sabon Gari ya zo ka tare shi yau za a ko yau za a naɗa Yarima. Yarima yau za a naɗa. Ko ka nuna wani da Allah Tambuwal ya zo. Wannan ya samu kai. La ilaha illallah. Ba ni sai da kai, ba ni ba da ayanka. Na da Allah kadara mai tsoron ya faɗi ba shi wani takadara. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wai ni kaina ana mai kuma nadi wa
Ba ni ba da tsaronka, ba ni sai da kai, ba ni ba da aranka na wutan dan Bunza. La ilaha illallah. Kai Abdul, yaƙi sai an daure Abdul. Wa wannan kai, Allah ka kama yin wa Arabawa. Wai ni kaina ga Tambuwal zaune. Wa wannan kai, wai ni kaina. La ilaha illallah. Ba mu da kadara ya gaji. Kai Abdul, yaƙi sai an daure Abdul. Wa ubanka mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin ta Abdul. Kun yi minti 2. Wai ni kaina, kai kadara, sauran ku minti na ku ya hutu. Tambaye shi idan ba ka iya faɗi ka huta, ka faɗi ka huta, faɗi. La ilaha, faɗi ka huta ya ubanka, faɗi ka huta, ka faɗi na sama don ba ka iyawa, ka faɗi ka huta, faɗi ka huta na kura uba, faɗi, ka faɗi ka huta. Ya ki faɗuwa. Subhanallah wa Allah. Ba shi minti 1, ba shi minti 1. Idan ba zai iya ba, ba ya kasa wuce. Ba shi minti 1. Idan ba zai iya ba, shi ba shi minti 1, 1 minute. Idan ba zai iya ba, ba ya kasa wuce. Wala hawla wala quwwata. Yawa, ba shi minti 1. Idan ba zai iya ba, a ba da kisa a wuce. Wala hawla wala quwwata, na bata lokaci. Ruwan wannan kai, subhanallah. Yaro bai saba ba na autan dan Bunza. Ruwan wannan kai, yaro bai saba ba. Yaƙi sai an daure. Wallahi ba zai iya ba, a ba da kisa. Ruwan wannan kai, subhanallah. A ba da kisa, a ba da kisa. Ta wannan kai, Hausa ba ramsu. Wai Allah, gashi nan Tambuwal zai ba shi kuɗi naira 25,000 ya sha ruwa. Yawa ba sai kuma ba shi kadara kuɗi naira 50,000 ya sha ruwa. Ya ce nashi ne, haka ne. Yawa, naira 50,000 ya sha ruwa. Ta godiya, sakataren ƙungiya ta ƙasa kenan.
Iyalan kura, iyalan ɗan sarki ɗan Isa.
Magana saurara, saura ɗaya. Ya dawo ta ra wannan kai haba shagon ko silaye. Shekara ɗaya baka zo jami'a ba, shekara 2 baka zo jami'a ba. Mun ɗauki sarautar Kudawa mun ba wa ɗan mage, ɗan mage ba zai iya ba. La ilaha, mun ɗauki sarautar Kudawa mun ba wa autan Kudawa, autan Kudawa ba zai iya ba. Mun ɗauki sarautar Kudawa mun ba wa Shaba, Shaba ba zai iya ba. Allah gyara, Allah gyara, Allah ga Kudawa nan. Ba mu san yadda za a yi ba, ba mu san abin da za a yi gobe ba. Bari mu za ka iya ko ba za ka iya ba. La ilaha illallah. Kudu ba mu zan yaƙi yanzu sun kare. Wala haula wala quwwata. Sai dai wani rana masu tasowa. Wannan kai kashe ka kai da murabana kai. La ilaha illallah. Tafiya ba hago, kai tafiya ba hago. Ga Alhaji Ali mai zinare zaune, wala haula wala quwwata. Sannan ga baban yara zaune, sannan ga mai unguwar Sabon Gari zaune, mai tsohon ya faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah. Me kake jira Muhammad tafiya? Wai har an yi minti 1. Mai tafiya bai ɗaura jaka ba, ko ya ɗaura jakarsa, ko ka wani, ko ya faɗi, ko ya ruga a guje. Idan baka iyawa, Muhammad tafiya, gaya mana mu ɗauke kayan mu ɗan fatan kwa. La ilaha illallah.
Ni kaina za a yi ko ba za a yi ba? Haba ba tafiya, mai tafiya zai faɗi. Yau wannan sana ga guguwa, ga guguwa na ɗan bura uba, ga guguwa na bahagon tafiya, ga guguwa nan, ga guguwa na bahagon tafiya, ga guguwa na bahagon tafiya, ga guguwa na bahagon tafiya. Yanzu za ka ɗauka, yanzu za ka ɗauka ɗan bura uba, yanzu za ka ɗauka, yanzu za ka ɗauka. Yau wannan kai, bahagon tafiya, mai tafiya ya shigo. Yau wannan kai, almina wannan mamma ko ne fa ko kamar hadarin mai ko bai faɗi ba, ko kamar ya hadarin nan bai faɗi ba. La ilaha illallah, ko ya faɗi cikin hadari. Yau wannan kai, la ilaha illallah, bahagon tafiya ya ga guje ɗan bura uba, ya ga a guje. La ilaha illallah. Kusa a sha ruwa, a sha ruwa, a sha. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ya Musa.
Sale.
Za mu shiga ga damban Yarima yanzu.
Sale.
Za a yi naɗin Yarima yanzu, a dawo da kayan na Musa. Ya mutu, ya mutu wallahi, na wannan kai, la ilaha illallah, mutuwa ta cimar, kula uban nan kai ya rama.
Ya rama.
Haka nake so a saurara. Ɗan ƙasa da shagon dogon auta. Ɗan ƙasa da shagon dogon auta. Ɗan ƙasa, shagon dogon auta. Yaƙi sai da rabu da shagon dogon auta. Wallahi wane ɗan ƙasa? Wa wannan kai. Ta, gashe ka ɗan ƙasa. Wa wannan. Sai, la ilaha illallah. Ɗan ƙasa ya sallama. Ya sallama. Aljani Musulun. Jihar Kano, rabon da sarauta ba ta taɓa ci ba, ba ta taɓa yin yarima ba, wala haula wala quwwata. Rabon da sa ranarta tun ana Ramadan Garba, sai dai Bahagon Sanin Kurna. Kanawa, ko ku ba sarauta shekarar bana, ba mu sani ba ko za ku yi yarima ko ba za ku yi ba. La ilaha illallah. Ga shagon dogon dogo nan ya taka, ɗan jihar Kano da ɗan Nasarawa State, Lamunga da Fage, Fage Local Government na Sani Masu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yanzu za a yi naɗin sanin ganin yarima, ba mu sani ba ko shekarar bana Kanawa su samu yarima, amma su da na gwamnati sun ce sun koma Filato. Wallahi sun tafi Nasarawa, sun tafi Lamunga. Allah gyara, Allah gyara. Ga damban nan tsakanin Bakude wallahi da Gurmada. Wai ni kaina gaban sakataren ƙungiya na ƙasa, wallahi mai girma Tambuwal, ga shi ga rakiyar Aminu Goje, kuma ga Kwankwasi ya zaune, ga Alhaji Ali mai zinare, la ilaha illallah, ga mai unguwar Sabon Gari zaune, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta, kuma a gaida baban yara. Ga maza sun taru kafin a je gobe. Wallahi solar ɗan giwa ta kama madara mai kama da nono ya yi mana ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Subhanallahi, ana da kiba daɗi minti 3, hutu minti 1. Ga damban nan tsakanin kudu dawa. Allah gyara, kuma ya muku naku, ko shekarar bana kulasa ko yarima ku yi. La ilaha illallah. Rabon da Kudawa su ci wani kofi tun Sha'aban da ya ci wannan kofi, shi ma kofin na la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yara su 45, wannan baya wannan final ɗin ne kawai ya rage. Duk wanda ya guma su ya kai barne, wanda ya yi rima zai sarki. Subhanallahi, sun yi minti 2 hankali, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba, ba zai faɗi ba. Musa a dawo ciki, Musa a dawo ciki, yau dawo Musa ne an samu point.
One point. La ilaha illallah. An samu la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. Dogon Dogo zai faɗi, Dogon Dogo zai faɗi, Dogon Dogo zai faɗi. Wayo Allah, Dogon Dogo! Allah gyara, Allah gyara. Dogon Dogo, hankali ya tashi. Shi Dogon Dogo ya buga hatiminsa, ya ce yaro ka yi yarima, ni ne sarki na uban nan kai. In dai ka yi yarima, ni ne sarki. Ga kujerata, ga taka. In na ci in san maka, in na baka magani in ba shi magani. Nasarawa ba kude. La ilaha illallah. Turmi shida za a yi. Idan aka yi turmi shida bata faɗi ba, sai ya koma boy. Wallahi mai girma Aminu Goje ya ce daga naira 1 zuwa miliyan 10. Ya ce inda ya zo dambe, ya ga dambe aka buga, ya ce ko nawa ne wallahi suka yarsa, yana jin daɗi don ba a zuwa da kuɗi lahira. Wala haula wala quwwata. Kuma wallahi gaya maka Aminu, wallahi da da arziki ake haihuwarsa. Duk wanda ka haifa da arzikinsa ka haife shi. Komai na duniya dan a faɗa, na lahira sai mun zo. La ilaha illallah. Ina da kuɗi amma ba su mun amfani. Ni ban ci ba, ban taimaki wani ba, ban taimaka wa wani ba, ba ya yi. La ilaha illallah. Wani na Ingila ya ɗauki nauyin kulob, zai ba da biliyan 500, biliyan 1, biliyan 2 saboda kulob ɗinsa. Amma kai wasan ka na ƙasa ka kasa taimakawa, sai dai muna hicci, kai muna hicci yau, kai muna hicci gobe, kai muna hicci jibi. Kullum ƙoƙarin kake yi abin ya dakale. To ƙarya kake yi. Ƙungiyar dambe ta ƙasa ta tsaye da ƙafa. In ka giya, akwai hukuma, akwai hukumar wasanni can za mu kai ka kulle. Wala haula wala quwwata illa billah. Lazim ya mutu kuma kula uban nan kai kana banda ana laki ba nabi. La ilaha illallah. Sadiki wa dama ya yi addu'a, ya sake addu'a. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wai Allah, wai ni kaina ana laki wa nabi. Wai Allah, subhanallahi. Wai Allah, la ilaha illallah. Kai shagwabari Musa suka ce sa'adu kiwon nama, malamin kudawa ya tashi daga Muhammadar Rasulullahi. Wai ni kaina ana ɗauki malami. Wallahi da ka ga rawani, wallahi sai Allah ya yarda. Kaddara ya hwadi ruwan wannan kai, kai da Dogon Dogo, kai da Dogon Dogo, kai da rima. Dogon Dogo in yayi sarki ya ce duk inda zaka je kafarsa kafarka. Bura uban nan kai, rasa ka da mutan lamunga. Bura uban nan kai, yaki sai an daura da mutan nan. La ilaha illallah. Bura uban nan kai. A tsaya, a tsaya a tsaya. A tsaya, a tsaya. A tsaya, a tsaya. Gashi yaran su yayi yarima, amma ni ban ga kari na tashi ba. Me ya faru ne? Kuma mu gudawa a Najeriya. Subhanallahi. Wani kaina gashi na ana naɗi, an bashi takobi. Wala haula wala quwwata. Gashi na an naɗa shi, an bashi takobi na yarima. Yawa Bahago na dan banda ga mai unguwar Sabon Gari, wakilin mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. La ilaha illallah. So mun taɓa ne ga wala haula wala quwwata. Yanzu za mu ba wa Tambuwal, shi zai isar da sako na ba da kyauta. Shi ma Tambuwal yana kallo, ya ce jami'a ina ka dambe. Wala haula. Ya ce da ƴan kallon su da shugabannin su da security ɗinsu, yake suna tafiya yadda suke son da ake so. Da sun kwata da yanzu an hausa ba duk ta ya matsayi.
Gaskiya wannan abin ya yi sha'awa. Yanzu na yarda da jami'a ta, amma ku dakata. Yanzu babu jami'a Lagos, Babu Usman Ɗan Fodiyo, babu nan Kano. To ai duk jami'o'i ne, amma akwai babba, akwai ƙarami. So Kano wannan abin ya yi, kuma ina son yan kallo ku gane cewa to abin da muke yi don wannan al'ada ce ta ɗaukaka. Kuma ya kamata ku fahimci da mu ma shugabannin da su yaran da muka yi gaba mai gidan dambe ƙoƙari na shiga an yi haka. Yanzu waɗannan yaran, wannan yaron da ya na biyu Sokoto yake, ₦1,000 nika ba shi kuɗin abinci. Yau ga shi ya zama basarake, ga kuɗi wajen 100,000 za a bashi. Kaga wannan ci gaba ne. So ya kamata ku gane muna ƙoƙari, ku babbacin mu. In mun yi kure a gyara muna, babu wanda ya wuce kure. Ina na biyu za a fara. Chairman na Najeriya gaba ɗaya na ƙungiyar dambe, Alhaji Aminu Goje daga jihar Lagos, ɗan Zamfara ne, ya zo wannan karrama waɗannan yara da kuma abin da zai faruwa gobe. Don haka wannan kuɗi ₦100,000 ne ka ba Galadiman Yarima. Kada ka damu, abin da Allah ya yi. Ka ji ku 45 kuka fara, to yau ga ka kai, kai ne na biyu. Wannan ɗaukaka ce ga kada rawani, ka zama sarki. Don haka ɗaukaka ce, ba abin kuka ba ne. Allah ba shi kure, dole ne guda zai ci. Na biyu ya samu kuɗi, wanda ya na ɗaya shine Yarima, wanda shine mataimakin duk wanda Allah ya ba nasara gobe. Ga kuɗi, the sum of 200,000 a baka, Yarima, har da takobi ta. To Allah ya tsare. Don haka abinda za a yi gobe haka ya kamata a yi kofi irin na wannan. Kun burge ni wallahi, an yi shi cikin tsari. Ban ga wanda ya kaɗi ruwa ba, ban ga wanda ya ɓaci wani ba, ban ga wanda ya to sama ba. Wannan maturity ne. Ni ban taɓa yabon Kanawa ba sai yau. Kun yi ƙoƙari ƙwarai, kuma ɗan kai ma ka yi ƙoƙari, amma dai maganar dambe wallahi Sokoto haka da nan firamare ne. Kuma ina son in gayyaci kowa, akwai dambe wanda an ka azama President Bola Ahmed Tinubu mota, gwamnan jihar Sokoto mota, a Dr. Aliyu Magatakarda Sanata mota. Za a ci naira miliyan 70 ga wannan dambe. Kuma duk wanda ya samu dama muna gayyata.
Saura na biyu ba an ba shi kyauta?
An ba na ɗaya,
an ba na biyu. To a saurara, a saurara. Kun san wanda mai aka san da kuma ɗan Galadiman Yarima. Yanzu sai magana.
4949 da Yarima da ɗan Galadima, kowa a bashi 50,000.
Wata wani Allah na wannan kai.
Ni
saura Tambuwal, saura Tambuwal.
Tambuwal.
Na wannan sakatare kenan.
Kun san da ma ni mai kuɗi ne.
La ilaha illallah.
Eh, ni mai kuɗi ne. Don haka ni ma na ba kowa 50,000 50.
Muna wannan kai.
Allah.
To gaskiya na atawa a tafa, za a yi hoto, za a yi hoto na family, kuma za a yi hoto. Wannan tarihi ne.
Yes.
Wannan tarihi ne.
Yes.
Za a yi hoto. Wala haula wala quwwata. Za a yi hoto.
A yi hoto.
Haka nan ne.
Ladies and gentlemen, we are gathering here today in one of the best memorable occasions in honor of this young two lads who fight for Yarima and Galadima.
Yawa, turanci
These are two young little, one from Nasarawa State and the other one from Gaskiya ne.
Wuce damben gargajiya. Ya ce daga Lagos ya tafi Sokoto, bai yi kwana ɗaya ba ta jihar Kano don ya ga wannan bikin. Allah ya sa mu samu irinsa guda miliyan 1 da duk mun ci uwar munafukai.
Gaskiya ne.
Wannan kai.
Dakata. A Alhaji Baban Yara Jamus ne, shi ba ne daga jihar Sokoto. Duk wanda ke dambe mai zuwa jihar Sokoto ya san shi.
Shi Allah ya sa yana son wannan sana'a da wannan al'ada kamar yadda mu ma mun ka saka mu cikin ta. Don haka shi ma ya ce, a'a, Allah ya taimake ka, ga naira 50,000.
Ya ce kai ga 50,000.
Kai ma ga dubu.
Kai ma ga 50,000.
To wannan ya yi.
Na wannan kai sai ba ne ba.
Haka Kuma gobe in kuna son mota, a ci mota, to ku burge mu.
La ilaha Na wannan.
A burge mu. Dogon Dogo from Kebbi State, Garkuwa Baba 'Yan Sanda from Plateau, Jos.
Amma fa ruwa biyu.
Are meeting tomorrow for the final battle of end to end in honor of His Eminence Alhaji Sanusi the Second, the Emir of Kano. Don Allah mu yi behaving in an orderly manner. Duk duniya yanzu tana kallon dambe, ba na ɗan Litu ba ne, ba na Tambuwal ba ne, ba na Kano ba ne, ba kuma na Bahaushe ba ne.
Ɗaya ƙasa ne.
Ya zan na duniya. So yadda aka yi wannan yau, muna gobe muna fata a yi haka. Wanda duk Allah ya ba, shi ya ba. Malikal mulka tutal mulka man tasha.
Allahu akbar. Subhanallahi, wala hawla wala quwwata. Aikin Alasan bai ba. Wala hawla wala quwwata, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shagon Jango da shi da Batalaka Bahagon ɗan Najeriya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Jami'a iyaka dambe Musa.
Gaban nan gadon wannan tun a Alaba Rago.
Wala haula wala quwwata. Na da Allah, ga dambe tsakanin Gurma da Jamus. Musa, wa uban kai hankali dan Najeriya. La ilaha illallah.
Kalwa ta san inda inda ta san kalwa ciyawa.
Musa, ka san Shagon Jango ya ƙara ƙarfi. Na rasa da girman Allah, ya ƙara ƙarfi. Wa uban nan kai, minti 3 hutu, minti 1, minti 3 hutu, minti 1, turmi biyu za a yi. La ilaha illallah. Musa, ana da shi magani da kanin Shagon Jango. Wa uban nan kai, na nasa zaburi ka Aminu Saburi ka zauna da kare mutane. Aminu, Aminu Saburi ka zauna, za a kare wani bayan ka. Saburi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Gurma da sun yi shiru. Wa uban nan kai Musa, an yi minti 1 da saƙon 20. Wala haula wala quwwata illa billahi azim. Musa, na ga Shagon Jango ya ɗauko bar na farko, amma na ga yanzu ya nutsu.
Ai na ga Silaka ya takure shi.
Musa, amma fa da nan ban gasa ne da fa yanzu an samu boya kan Silaka.
Ai da yanzu Silaka an tafi kenan.
Na da Allah, na da Allah, Silaka buhu yake nema. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa, za ka bashi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Musa, wuri barori. Na da Allah, Shagon Jango ya yi kujerar sau 15. Na wannan kai, wai Allah, na da Allah, Silaka shekarar bana kila sai ya yi tashe. Na da girman Allah, Silaka Bahagon dan Najeriya. Na da girman Allah da ya kaba shi da ya yi kujera ya ruga gabas a kushe. Na da Allah sai ka talayi. Na uban nan kai, wala na da Allah, shikenan, shikenan. Kuma shi Silaka wallahi shi ma wallahi arewa sai dai a taya shi da addu'a.
Ya tafi injury.
Shi ma wallahi turmi ɗaya sai ya tafi. Idan dai baka iyawa, to ka koma fari baki ja, ta fiye maka alheri wallahi, tunda baka iyawa. Na gaya maka, subhanallahi, wai ni kaina, wala haula wala quwwata. Ga dabban nan an taka turmi na biyu tsakanin, wala haula wala quwwata, tsakanin Shagon Jango da Sulaka Bahagon dan Najeriya a jami'ar dambe. Na ce maka matsalaci baya suna, kuma matsalaci baya sarki. La ilaha illallah, ba a gwani biyu wallahi, sarki ɗaya ake yi. In dai jarumi ya zo an ƙare, babu kowa, kowa ya koma baya. Idan ba su iyawa, sa musu kiɗa Rabson ya je ya jara wasa yadda yake so. Subhanallahi, ya daga hannu ya ce ba kowa, ya daga hannu ya ƙara cewa ba kowa, ya duba gabas ya ce ba kowa, ya koma kudu ya ce ba kowa. Wala haula wala quwwata. Shine nake gaya maka, sai ka mai tambura. Daga nan kuma Allah ya baka fasahar waƙa, kai kuma ka mai waƙa, ka saka mai ɗaya, ka sake masa biyu, ka sake masa uku, ka masa huɗu, har ka ta Jafaru Kura ka yi 12. Subhanallahi, yanzu dai Sangom ya ci waƙa ɗaya, idan ya buge ya ce ba kowa, to za ka yi ma waƙa ta biyu. Idan ya sake cewa ba kowa, duk sun shiga riga, na da Allah za ka yi masa waƙa ta uku. Idan ya ƙara cewa ba kowa, za ka yi masa waƙa ta huɗu. Idan ya kai ta 12, to ya kai shekarar bana, ya kai shekarar bana. Dole dan bai sara mar, sai mu dinga yin hotuna. Ɗan don sun duka suna cewa ka yafe mana. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Haka nan duniya take. Duniya babu gwani, aikin banza ne wallahi. Ba babu jarumi, aikin banza ne. Kai gwani, ni gwani, kura uban da kai suna gaba hagon dan Najeriya mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Wala hawla wala quwwata. Kai shagon dango, kura uban da kai saka ne kashe kanka dan durin wa. La ilaha illallah. Gashe ka shagon dango. Waya idan ba hidiyo ƙarya ne. Waya idan ba hidiyo wani bai ruga ba, wallahi ƙarya ne. Subhanallahi. Waya idan ba hidiyo wani bai ruga ba, wallahi ƙarya ne. Kura uban nan kai, in saka faɗi ka faɗi. Shago ya faɗi, dan dunawa ya faɗi, Mamman ya faɗi, Jafar ya faɗi, dan Kwallo ya faɗi, dan Umar ya faɗi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kai sunaka, kura uban nan kai, wace gudu gaban sarkinsa yana gudu. Kisa a kan gudu ba kisa ne. La ilaha illallah. Wala san kun yi turmi minti 2 saura minti 1. Kai sunaka, waya yana neman arewa, arewa sai mai sallah, yana neman arewa. Kura uban nan kai, wai Allah na da Allah. Sunaka yana neman arewa, sauran ku rabin minti. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi. Wai na gaya maka, dan ban ya fi ƙarfinka, wallahi ba za ka iya ba. La ilaha illa. Lokaci ya shagon Bahagon Musa, koma gida ka koma noma. La ilaha illallah. Lokaci.